Nigeria birgiman hankaka, ka ga fari, ka ga baki, maza, mataimakin Commissioner of Police Abba Kyari. Wannan gwarzon namijin ɗan sanda wanda ya bajinta cikin aikinsa kuma ya samu karramawa da yabo a Nigeria da wajenta. Ana nan saboda yadda ya hana 'yan ɓata gari sukuni, ya hana miyagu cin karensu ba babbaka a Nigeria, ya tsaya tsayin daka yana aikinsa tsakaninsa da Allah. Aka waye gari da zargi. Ana zargin shi da rashin aminci cikin aiki. Cikin gaggawa aka kama bawan Allah nan an kulle. Kamar da nake magana nan, bawan Allah nan yana kulle. Ya rasa mahaifiyarsa, aka sake shi ya je ya yi ta'aziyya, aka dawo da shi. Irin aikin da wannan bawan Allah ya yi, har yanzu muna nan muna cin moriyansa. Barayi waɗanda suka fasa banki a Offa, waɗannan barayi in ba jarumi kamar Abba Kyari ba, ba wanda zai iya bi diddigin su. Bawan Allah na ya je ya kwashe su, ya kawo su kwanaki da suka wuce nan an daura su, an same su da laifi aka daura su. Akwai gagarumin ɓarawo mai sata mutane a Lagos wanda ya fi ƙarfi a kama shi. Kowane ɗan sanda da ya tunkare shi, to sai dai ka isa. Wannan ɗan iskan Abba Kyari ya je ya kama shi, aka kai shi gidan yari, an daura shi. Ai akan waɗannan abubuwa kaɗai ya isa cewa Abba Kyari karan kanshi ya sani cewa yana fuskantar kalubale. Amma yayin da aka zo aka kawo zargi ana tuhumi Abba Kyari, gwamnatin Najeriya bata mutunta mishi ba, bata waiga baya ta duba irin aikin da ya yi wa ƙasar nan ba. Inda wannan bawan Allah yana karɓa kuɗin sata da kuɗin rashawa, da yanzu ba kulle yake ba. Laifin Abba Kyari yanzu shine ya yi aiki tsakaninsa da Allah a ƙasa na Allah ya isa irin namu nan. Sun kulle bawan Allah nan, kuma sun ki su ba da belin shi. Laifin menene Abba Kyari ya yi wanda ba za a ba da belin shi ba? Laifin Abba Kyari ya fi laifi na Accountant General wanda ya sace kuɗin Najeriya biliyan 109 kuma bai yi kwana ɗaya kulle ba? Laifin Abba Kyari ya fi laifin Yahaya Bello wanda ya sace biliyan 80 na kuɗin Kogi kuma an kasa kama shi? Laifin Abba Kyari ya fi laifin shugaban majalisar dattawa wanda ana zargin shi da rubda ciki da makudan biliyoyi na kuɗin kasansa? Laifin Abba Kyari ya fi tsofaffin gwamnoni wanda kullum suna zuwa EFCC kuma har yanzu suna majalisar dattawa, suna nan suna zaune a wajen ana biyan su. Laifin Abba Kyari ya fi ne? Kai Nigeria, me Abba Kyari ta iya muku? Wannan kiyayya da kuka nuna wa bawan Allah nan, Allah ya isa. Kuma Allah ya tsine muku. A ba da belin shi mana, zai je ina? Abba Kyari zai gudu je ina?
Barayi waɗanda suka yi sata na biliyoyi da triliyoyi suna nan suna yawo a cikin mulki. Wanda ya bauta wa ƙasa, ko da ya yi wannan kuskuren, ba za a waiga baya ba? Akwai shi a cikin Littafi Mai Tsarki, wanda Sarki Artaxerxes, a'a, ba Artaxerxes ba, wani sarki a zamanin da ya yi wa Allah laifi. Ubangiji Allah ya ce zai mutu nan da wayewan gari. Sarki ya tambayi Allah ya ce, "Ya Ubangiji, ka ɗauki ido ka duba kyawawan ayyukan da na yi maka, akan wannan kuskure ne kawai shine za ka kashe ni?" Littafi ya nuna cewa Ubangiji Allah ya ce wa annabi Nathan ya taka sa'o'i, adadin sa'o'in da ya taka shekarun da Allah ya kara mishi kenan. Ubangiji Allah ya kara mishi shekaru 15 kafin nan ya rasu. Haba Nigeria, ba za a duba kyawawan ayyuka na bawan Allah nan ba? Kun kama bawan Allah nan kun kulle shekara da shekaru, sa'ilin nan barayi waɗanda ya kama su yanzu kun sake su suna yawo suna cin karensu ba babbaka, kuma kun ki ku ba da belin Abba Kyari. Ku gaya mana laifin menene Abba Kyari ya yi? Ni Solomon Salkap Dalung, ina ba da kaina, ina kuma roƙon alkalin da yake shari'an Abba Kyari ya ba da belin Abba Kyari, ni zan karbe shi. In Abba Kyari ya gudu, a daure ni rai da rai. Ina daɗa nanatawa ga alkali wanda yake shari'an Abba Kyari, in ana jin tsoro cewa zai gudu ne, to gani nan na ba da kaina zan karba belin Abba Kyari. Idan Abba Kyari ya gudu, a daura ni, ni na faɗa shekarun da za a daure ni, a daura ni rai da rai, mutu a gidan fursuna. Amma ku sake bawan Allah nan, ku ba da belin shi. Kun sa yanzu mutanen kirki suna tsoro su yi aiki tsakaninsu da Allah, domin idan sun yi kuskure ba wanda zai raga musu. Haba Nigeria. Don haka wannan bawan Allah wanda kun nuna mishi rashin gata, a sake shi. Ubangiji Allah ya taimake mu. Amin.